Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan bidiyon ga wanda suke fama da matsalar sanyi infection, wanda suke fama da matsalar sanyi infection, musamman mata ko kuma mazan ma, wannan fitar farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, fitar farin ruwan yawanci mai ƙarni, wani kamar dusa-dusa ma haka, ƙaiƙayin gaba, fitar farin ruwa, yawan bushewan gaba, rashin ni'ima, rashin sha'awa, yawan ciwon mara, yawan ciwon baya, ki ji wani abu yana miki yawo a ciki kamar ɗa haka, da irin waɗannan abubuwan. To in Allah ya yarda, wannan duk alamomi ne na sanyi, na infection ɗin nan, gonorrhea. To in Allah ya yarda a wannan bidiyon za mu yi magana akan hanyar da za a yi amfani da ita domin a magance wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wanda na san akwai hanyoyi da yawa, akwai hanyoyi da yawa da mace za ta yi amfani da su. Magunguna suna nan bila adadin. Akwai na Islamic medicine, akwai herbal medicines, akwai gasu nan dai da yawa birjik hanyoyi da mace za ta yi amfani da su ta magance matsaloli ta ba tare da ta sha wata wahala ba. To in Allah ya yarda idan kina fama da matsalar sanyi, idan kika saurari wannan bidiyon kuma kika aikata yadda muka ce, to za ki samu waraka cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙon idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalan sanyi infection, wanda suke fama da matsalan infection sanyi, wanda sanyi ya dame su, suna fama da fitar farin ruwan nan, in mai aure ce ma yawanci za ka ga tana yawan bushewa, kuma sannan idan mijinta zai kwanta da ita za ta ke yawan jin zafi, sannan kuma ba dai walwala ba nishaɗi. Idan mijinta ya kwanta da ita ma, maimakon ya ce ai ana jin kaza in an kwanta da mace, ana jin kaza an kwanta da mace, to shi sai ya ce baya jin wannan. To duk irin wannan abubuwan, in Allah ya yarda in kika yi amfani da wannan hanyar, in dai kin bi yanda aka ce, tunda a bidiyon da ya gabata mun yi magana akan masu fama da matsalan ƙaiƙayin gaba da yawan bushewa. To wannan bidiyon kuma gashi akan masu fama da matsalan sanyin ma, domin wancan ƙaiƙayin gaba da matsalan bushewan nan, wannan sanyin yana iya kawo shi, domin akwai buƙatar ki sha maganin da zai warkar da ke a ciki, sannan kuma ki sha maganin da zai warkar da ke a waje cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. To yanda za a yi, akwai abin da ake cewa rose fure, fulawa da muka sani, rose. To rose ɗin ma an san akwai ma'uwardi wanda wannan daga fulawa aka cire shi, sannan kuma akwai rose oil, rose oil bayan rose water akwai rose oil. To a wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda za a yi amfani da ita kanta rose ɗin, fulawa, fulawa da muka sani shine rose fulawa. To ita kanta fulawan, to za mu yi amfani da ita ne za a yi wannan. Idan mutum ya je Islamic center, in dai manyan gurare ne, zai ga akwai inda ma suna sai da rose ɗin ma kaɗai, akwai inda suna sayar da rose oil akwai. To za ki iya samun fulawan ki, ke ma ki je ki tsinko fulawoyi masu kyau, amma normal fulawa wadda fulawa ce, za ki iya searching fulawa ko searching a Google rose. In ka ga irin rose ɗin kala kala, sai ka ga to wacce za ka yi amfani da ita, amma dai an fi so a nemi rose ɗin mai kyau, sai ya zamana an yi amfani da ita. Yanda za a yi shi ne ana ɗiban garin rose, garin fulawan nan ana ɗiban shi cokali ɗaya, sai a zuba a ruwa a tafasa, sai ana sha sau uku a rana. Idan aka ɗibi garin rose ɗin, za ka iya zuwa wajen Islamic center ka ce a baka rose powder, garin fulawa.
In aka baka rose powder, in aka baka, ko kuma rose ɗin kanta ma in aka baka, sai kana tafasawa, ka ɗebi cokali ɗaya ka tafasa a ruwa, sai kana sha sau uku a rana. Mutum ya sha, ki sha sa da safe, ki sha da rana, ki sha da daddare, ki sha da safe, ki sha da rana, ki sha da daddare, ki sha da safe, ki sha da rana, ki sha da daddare. Haka za kina sha sau uku a rana. To in Allah ya yarda, in dai kina shan wannan rose ɗin, kina sha, kina sha, kina sha, aƙalla za ki sati 2 kina sha ko kuma wata guda. Wannan ba wai zai kwanta ba ne ba, a'a, zai warke ne, za ki warke ne daga wannan matsalar sanyi da yardan Allah ba tare da kin sha wata wahala ba. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.